Ɗan mace, littafi na 57. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah ka yi daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ɗan Mace, littafi na 47. A littafin da ya gabata, littafi na wani 57. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda suna shigowa, he began to point out where she was. Aka kawo masa kyakkyawar baby girl ɗinsu a naɗe a cikin tsadadden pink baby towel mai matuƙar laushi. A littafin da ya gabata wurare muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Ya karɓe ‘yarsa, duk da ma ba ta yi ba ta bebin yake yi ba, ta madam ɗinsa yake first. Ya zauna gefen bed kaɗai riƙe da bebin, yana kallon yadda take sauke numfashi a hankali. Ya yi murmushi ya shafa fuskar Nusra da faɗin, "Hello, Mrs. Nur." Idanuwanta ta motsa kaɗan tana shakar ƙamshinsa, ta yi maza ta ware su a kan shi. Tattausan murmushin nan da yake yi ita shi ita ma take yi masa. Sai kuma ta fara ƙoƙarin tashi ta zauna, ya yi sauri ya ɗan tada ta yana kaɗa mata kai. Ta lumshe idanuwa ta buɗe tana kallon sa, muryar ta ƙasa ƙasa ta ce, "Sannu da dawowa." Bai amsa ba sai kallon da yake mata yana sakin murmushinsa mai kyau. Ta ji bai yi magana ba, ta ɗaga kai ta kalle shi a hankali, ta taso daga kwanciyar and lean against him tana leƙen fuskar baby. Murmushi ya kubce mata, ta kalle shi sosai tana gyara ma baby ɗin fuskarta da towel ya rufe. Ta ce, "Hayat, baby girl ce." Ya murmushi ya kaɗa mata kai, farin cikin ta ya kasa ɓoyewa saboda tana son baby girl. Ta ce, "Oh, I love the baby girl so much." Ya ce, "Ni ma haka fa, kin ga addu'ar mu ta amsu ko?" Ta kaɗa masa kai da sauri ta ce, "Eh, Allah ya raya mana." Ya ce, "Amin." Shiru suka yi na wani lokaci, ya ɗago bebin kaɗan ya kai bakinsa daidai kunninta. Addu'o'i ya fara yi mata dan ya yi mata huɗu ba. Yana gamawa ya kalli Nusra wacce banda murmushi babu abun da yake akan fuskarta, tana ta jikinsa tana makale. Ta ce, "Wani suna ka sa mata?" Ya murmushi ya ce, "Wani suna kike so?" Ta ɗago kai a hankali tana kallon idanuwansa, da sauri ta ce, "Ni dai sunan Anni nake so." Ya ce, "Maryam kenan, sai kuma ana kiranta da wani suna." Ta ɗaga kai alamar tunani, da sauri ta ce, "Sai mu ce mata My Sam." Ya murmushi, murmushin nan nasa mai kyau, ya ce, "Yeah, that's what I want." A tare suka yi dariya. Nusra ta ce, "Ya aka yi komai? Na ce kai ma haka." Ya ce, "Eh, ya ba za a yi haka ba, tunda dai mun kasance abu guda ɗaya." Dariya ta tana kallon bebin nasu da ke yamutsa fuska, look like tana son ma yin kuka. Ya kalle ta yana jiran ya ji me za ta ce, ganin yadda mata kamar ma kwarangwal, sai ya kalli inda take kallo. A hankali ya ɗago bebin ya sumbaci baby pink lips ɗinta ya ce, "To madam, a ji da mu kafin nan mu fara rigima. I know kukan yunwa ne ma zai zo yanzu." He did not finish ta fara kuka. Nusran ta zuba mata idanuwa tana kallo. Sai da ma ya sake magana sannan ta karɓe ta tana gyara ma bebin kwanciya akan tight thing ɗinta. Ya sauke mata zip ɗin ƙasa and helping her ta cire breast ɗinta da suka yi wani irin cikowa. They made a bismillah together, ta dangwala cikin a bakin baby. As soon as ta kama kamar ma za ta ci babu. Tana fara jan milk, Nusran ta yi ƙara ta cire da sauri tana rumtsa idanuwa. Baby My Sam ita ma jin an mata dangwali tana ta wuri-wurin neman abincinta, ta buɗe murya iya ƙarfinta ta fara kuka. Da sauri Nuras ɗin ya ce, "What happening?" Duk ya biya ruɗe ganin daga uwar har 'yar yarinyan kuka suke. Abin da yake damunsa. Idanuwanta a rufe ta ce, "Wallahi ba zan iya bata ba." Ya ce, "Menene ba za ki iya ba?" Kamar ma za ta yi kuka ta ce, "Ba zan iya bata ba, ba zan iya shayar da ita ba na." Ya zaro ido ya ce, "Ban gane ba." Ta yi saurin buɗe idanuwa da hawaye suka ciko ta ce, "Ka ji zafi kuwa da ta kama?" Kamar ma zai fashe da dariya saboda yadda ta yi, sai ya ɗaure. Sai ɗan daure da yana ɗan kaɗa mata kai ya ce, "How do I feel?" Daurewa za ki ki bata haka ta sha. Idan ma ba haka ba kuka za ta ci gaba da yi mana. Ta yi raurau da idanuwa ta ce, "Ni dai kan gaskiya a samu wani dabara amma ban da wannan." Ya ce, "But what?" Ta ce, "Ba zan iya ba." Ya murmushi ya ce, "To shi kenan. Yanzu ya kike son a yi?" Ta kalle shi tana tura baki ta ce, "A samu mai raino ni dai." Dariya ta bashi ya ce, "Mai raino fa kika ce? So what is the benefit here? Kina son ma baby ba za ki iya kulawa da ita ba." Ta ce, "To ai haihuwa daban, wannan daban." Ya ce, "A'a madam, duka abu guda ɗaya ne. Idan suna da bambanci, me yasa Allah subhanahu wataala ya umarce su da cewar rainon ciki da shayarwa watanni 30?" Shiru tai tana kallon sa. A hankali ya riƙo breast ɗinta zai sa a bakin baby, ta yi sauri ta kalle shi za ta yi magana ya ce, "Hold it madam."
Kallo kuka take yi. Ta ce, "It is paining me wallahi." Ya ce, "Daurewa zaki ta sha a haka a haka, zai daina daga baya." Ta fara kumbura fuska za ta yi masa magana, ya ce, "Alright, idan ma ba za ki bari ta sha ba, ni zan sha mata." Tana ji ya ce haka, bata san lokacin da ta gwalo ido waje ba. Ta ce, "What?" Ya kifta mata ido ɗaya ya ce, "Eh, ai kin ji ni, kin ji ni kuma kin fahimci abin da nake nufi." Kallon ƙasan idanuwa ta yi masa mai kama da harara, tana tura baki a shagwaɓe ta ce, "Ita ma da ta kama na ji zafi bare kai." Ya yi murmushi yana kallon ƙirjin nata da suke cike tab. "Kin san idan ni na kama ma kuwa ba zan bari ma sai na shan, ba zan ma bari ma wani cire ni ba, sai na shanye duka." Dariya ta fashe da shi ta ce, "Ni dai kawo kawo ta na gwada, amma wallahi da zafi, don haka ma baka ji ba ma kamar ma ana zuba min ma wuta haka na ji." Ya ce, "Ta ina ma zan ji tunda dai ni ba ni ne ke ba." Ya ƙarasa magana yana miƙa mata ita, lokacin duk ta bi ta tura hannuwanta a baki tana tsotsa. Ya ce, "Kin gani ko, saboda yunwa har ma ta fara tsotson hannu. Please Ruhi, kada ki mata horon yunwa, ba na son wannan tsotson hannun. Idan ya kasance sai yunwa ya ci ƙarfinta za ki yi feeding ɗinta, zai zama jiki a wajenta, ba a nan problem ɗin yake ba. Sai ta fara girma, lokacin abun zai zama muyi ƙoƙarin hana ta, ita kuma ba za ta iya bari ba because ya zama ɗabi'arta." Kaɗa masa kai ta yi saboda yadda yake magana. Cikin sanyayyar kalamai ta ce, "In Allah ya yarda zan yi ƙoƙarin ganin ban barta da yunwa ba Hayat." Ya kaɗa kai yana sakin murmushi ya ce, "Thank you. Allah ya baki ikon kulawa da mu." Ta ce amin tana dariya because mata kamo tasharsa. Bayan nan Dr. Paradise ya sake dawowa waɗin zai shiga ya duba ta, su Anni duk suna zaune, har ma sun yi waya da ‘yan uwa sun sanar an samu karuwa ta ɓangaren Nuras. Hajiya dai ta kasa daurewa tana kallon Dr. Paradise da ke niyyar shigewa room ɗin da tsadadden speech ɗinta ta ce, "Dokta, ko dai mu haƙura mu koma gida. Ganin mai jegon ba zai yiwu ba." Murmushi ya sakar mata ya shafa kai ya ce, "I'm sorry aunty, yanzu za ku gansu." Hajiya ta ce, "A to ai maganar gaskiya ce. A ce tun ɗazun muna zaune a nan an ce wai ta haihu, mun yi waya da dangi amma shiru har yanzu ba mu ganta ba, bare ma abun da ta haifa." Shi dai Dr. Paradise tuni ya yi knocking ya shige ciki ya bar Hajiya tana ta mita ita kaɗai. Su Kaltum sai dariya suke yi mata. Yana shiga ciki da murmushi a saman fuskar sa ya kalli yadda masoyan suke cikin farin ciki. Bebin a hannun Nuras yana jijjiga ta. Dokta ya gama duba ta ya tabbatar komai ne lafiya alhamdulillah, ya ce daga yanzu zuwa nan da 'yan wasu mintuna zai iya discharging nasu. Nuras ya yi masa godiya, suka yi musabaha, ya mika mata baby because lokacin Dr. Paradise ɗin ya yi knocking bata wani sha sosai ba, shine ya ce ta bari ma sai ya fita. Ta karɓe ta, shi kuma ya biyo bayan Dr. Paradise ɗin. Fuskarsa a ɗan ɗaure dai cikin takunsa mai tattare da natsuwa ya fito. Da Hajiya suka fara yin karo, yana fitowa ta ce, "Kai kai dai Nur, kana wani abu ma da bai dace ba Allah." Saurin kallon ta yayi yana sake haɗe rai as if he does not know how to loud. Ya ce, "Me na yi ni kuma?" Ta zabga masa rara ta ce, "Idan ma ba iya shege ba, tunda dai ka zo ka wuce mu a nan. Da ka je ka ga jikin nasu ai sai ma ka fito ka sanar da mu halin da ake ciki. Amma ka shiga ka zauna kusan awanni 2 kenan." Tabe baki yayi ya wuce yana faɗin, "Yanzu ai gashi nan za ku gansu. Na yi zaton ma wani abun ma za ki ce ma na yi daga zuwa na." Yana faɗa ya wuce zai koma, duk suka bi shi da kallo. Su Anni dai sai dariya suke yi wa Hajiya. Tana ganin zai shiga shi kaɗai ta yi maza ta riko shi ta ce, "Ai sai ma ku wuce mu je mu gansu, ko kuwa dai gadi ne a kama mu yi a nan ɗin." Bai tanka mata maganar tata ba, ya bari ma suka fara wucewa don ya biyo bayansu. Hajiya ce kan gaba, suna shigowa ta fara magana, "Fi sabilillah, a ce tun ɗazun yarinyar nan ta haihu amma sai yanzu ne ake barin mu ma mu gansu. Yo Allah na tuba, ni na ɗauka ma ba za a bari mu shiga ba ai." Nusra dai ta kalle shi sau ɗaya ta gama yana haɗe rai ta murmushi. Ani da ke shigowa ta kalli Nusra ta ce, "Sannu baby, an sha fama ko?" Shaili Nusran ta sunkuyar da kai tana yi mata barka da zuwa. Loli ta shafa gefen fuskarta ta ce, "Sannu daughter, Allah ya ƙara lafiya." Ta amsa a hankali da amin. Hajiya aka fara ba wa baby, tana kallon ta ta yi murmushi ta ce, "Ikon Allah Maryam, kalli nan fa ki gan mun da wa take kama, Umar ko uban? Uwar ce ko uban?" Annin ta kalli baby tana murmusawa ta ce, "Hajiya, gane min kamannin yaro a yau kuma." Hajiya ta ɓata rai ta ce, "Is it Abin da ba za ki iya fahimta ba? Anni ce sauri ta ce, ana ganewa, amma ni kam yanzu ba lallai na gane abin da kike son cewa ba. Hajiya ta ce, yo kamannin ubanta mana, ni ba dan ma mace ba ce. Wannan ai sai na ce Nur ne yana jariri sakfa, shi kamar ma an tsaga kara haka fuskarsa yake. Anni ta yi murmushi kawai dai bata sake cewa komai ba. Ba su ɗauki wasu awanni masu nisa ba aka sallame su daga asibiti ɗin. Suka tattaro suka yo mention, kowa sai murna yake ana ɗaukan baby. Ana dawowa gida Hajiya ta ce ai sai Nusuran ma ta wuce su tafi apartment ɗinta, a can ne za ta yi jegon ɗin. Nuras ya kalle ta ya kalli Nusra da ke dariya fuskarsa a haɗe babu kunya ya ce, ina zaki kai min mata? Hajiya ta ce wanka za a yi mata na gaskiya. Yomu ma duk da yake ‘yan da ne, ba don mun yi wankan ba, ai da ba za a gan mu da kyanmu har ma wannan lokacin ba. Bata gama faɗa ba ya ce babu inda za ta je wani wanka. Shi dokta cewa ya lallai sai an yi wankan? Hajiya ta buɗe ido tana kallon sa ta ce, oh Allah, Allah ya kawo mu wani irin zamani na rashin kunya. Yanzu Nur wankan da za a yi mata ne baka so? Gata ne fa za a yi muku duka. Ya tabe baki ya ce ni dai kan na ce ba na so, idan kuma lallai sai an yi to bismillah, amma ku ɗauki bebin ku bar min matana. Yana faɗan hakan ya wuce bai sake cewa komai ba. Hajiya ta bi shi da ido ta rasa ma abun faɗa. Loli, Barira da Anni sai dariya suke saboda yadda Hajiyan ta yi kamar ma wata ƙwarangwal ta bi Nuras ɗin da kallo. Can ta tabe baki ta ce yo a baka matar taka mana sai me? Ni dai Allah ya so uwata ma ta min wanka na gaskiya mai inganci. Dan ka ce baka so a yi wa matarka waye ya rasa? Dariya su Kaltum suka saka. Abab da ke kusa da Hajiya kasancewar ta ɗalibar likitanci ta ce Hajiya ba lallai ne fa sai an yi wankan ba yanzu. Da yawa ma yanzu sun ma fi son haka. Tunda dai akwai magani, sannan mutum zai iya amfani da tawul ya gasa jikinsa. Ganyen ne dai kawai dai ba amfani da shi. Ganyen da ake amfani da shi a ruwan zafi da shi ne ba amfani da shi, amma kana iya amfani da tawul wurin daddafa jikinka. Amma ana yin wanka. Hajiya ta taɓe baki ta ce ina fa wanka a nan, mu dai mun yi wanka yarinya. Ku yanzu me kuka yi in banda ma shegen ƙarya? Suna ta dariya su dai suka wuce cikin apartment ɗinsu. Abun mamaki kuma tun da ya fito ya ce baya so a kai su kowane gida. Duk family ɗin sai suka goya masa baya suka bar masa matarsa a nan ɗin because a yanzu sun riga da sun tarbiyantar da zuciyarsa, abun da yake so shi suke riƙe su suka riƙe. Su riga da sun tarbiyyantar da zuciyarsa, abin da yake so shine suka riƙe a mazaunin maudu'i. Daidai da sekon ɗaya ba sa so ya ce ga abin da yake so a canza da wani. Sun san irin illar da suka yi wa rayuwarsa a baya, even though suna da tabbacin ba zai yi wani abu na ba daidai ba yanzu. Ba suna yi masa haka ne ba domin son sangarta rayuwarsa ba, sai don su ba shi dukkanin kulawa, gata Didi could not give him at that time. Wato abin da bai samu a lokutan da yake jariri ba shine yanzu ake son a bashi, wanda in yayi abu sai a ce masa to babu damuwa, an biye maka, an amince maka da abin da kake buƙata ɗin. Bayan kwanaki 2 tun bayan da aka sallamo su daga asibiti suna dawowa gida da Nuras ya janye Nusra daga cikin hayaniyarsu ya bar su da bebe. Kusan kullum saboda yadda gidan yake cika da baƙi sai ya zama san ma ba ta samun wani hutu. Wani lokacin tana zaune bacci yake fisgarta, amma duk da hakan ba ta kwantawa, sai idan ya gaji shi da kanshi zai zo ya janye ta daga cikin mutane. Yau ma ɗin shigowarsa kenan yana sauri har ma ya wuce yana amsa gaisuwarsu a pub. Idanuwansa suka sauka kanta tana gyangyaɗi, kanta a lankwashe. He did not speak and babu kunya ya zo ya ɗauke ta ya wuce da ita master bedroom ɗinsa. Suna shiga ya ijiye ta ya fara rage mata kayan jikinta. Ta kalle shi za ta yi magana, idanuwanta har ma sun fara sauya launi. Ya rufe mata baki da nashi sai da ya gama sarrafa a bar shi don ya kwantar da ita ya ce ya kamata ki kwanta ki huta. Tana kallon sa idanuwanta cikin nasa ta ce Hayat, su Faffa suna nan. Ya ɗaga shoulder ya ce to me za su yi idan suna nan? Ta langwabar da kai ta ce it was not right na zo na kwanta and to leave them alone. Ya tabe baki yana sauraron ta. Har ma ta kai aya ganin za ta wuce da sauri ya riko shoulder ɗinta ya zaunar da ita gefen bed. Ya yi kneeling a gabanta hannayensa a saman thigh ɗinta ya ce yanzu ki faɗa min ya kike so ma a yi. Ta sake langwabar da kai ta ce ka bari idan sun tafi sai na kwanta ɗin. Wani irin kallo ya mata da tunda take a rayuwanta ba ta taɓa ganin yana yi mata irin shi ba.
Kuma sai ya taɓe baki ya miƙe daga durƙuson da ya yi a gabanta. A hankali ya zo ya nufo closet ba tare da ya yi magana ba. Ta daure duk da gabanta yana faɗuwa ta yi calling nashi out. "Hayat." Kin juyowa ya yi, bare ma ta sa rai ma zai mata magana, har ma ya je ya rage kayan jikinsa, daga shi sai tawul da ke ɗaure a waistband ɗinsa ya fito. Yana tafiya inda yake takawa har wani sound yake fitarwa. Ta bi shi da kallo, jikinta ya yi sanyi. Shi kam ko kallon inda take ma bai sake yi ba, ya wuce bathroom. Har ya yi wanka ya fito, tana zaune inda ya barta, sai dai yanzu ta yi flexing legs ɗinta haɗe da yin tagumi. Unlike ɗazun da take kallon sa ta gefen ido, ya kalle ta ya wuce. Ƙamshin shower gel da ya yi wanka suka dawo da ita tunaninta. Da sauri ta sauke hannuwanta ta tashi ta nufosa. Yana kallon ta ya ƙi magana har ma ta kusa ƙarasowa. A hankali cikin rashin kuzari tana isowa kusa da shi ta ɗauko lotion za ta tsiyaya a hannunta. Ya sauke mata narkakkun idanuwansa, ta kalle shi tana langwabar da kai. Kafin ta yi magana ya karɓe man daga hannuwanta. Za ta yi magana ya ce, "Tafi ki je ki kwanta." Raurau da idanuwa suka yi, a hankali murya ya fara rikidewa, tana son yin kuka ta ce, "Ni dai ka bari, I just want to help you." Ya girgiza mata kai a hankali ya lumshe idanuwa ya ce, "Cewa ne ki kwanta." Still dai ta yi a wajen ta ma kasa tafiya. Ya buɗe idanuwansa tas yana kallon ta. A hankali ta juya ta fara tafiya kamar ma kazar da kwai ya fashewa a ciki. Har ta je saman bed ta zauna bata daina kallonsa ba. Continue looking at her with a sign of calmness. Yana ganin ta kwanta ya juya ya fara shiryawa, tana daga kwance tana kallonsa. Ya gama murzawa jikin nasa mai, ya gyara gashinsa, ya fesa body mist masu sanyin daɗi don ya wuce closet. Skinny trouser, original pencil, navy blue and red t-shirt with round neck pre-decorated with navy blue rubutu ya shirya cikinsu. Ya wuce inda tsadaddun agogon shi suke da takalma, ya cire wani Reebok navy blue shi ma da ratsin red, sai watch na wani wata resistant. Ya fito yana ɗaurawa a waist ɗin shi. Bayan ya gama shiryawa ya fito yana tafiya cikin takunsa mai tattare da natsuwa, sai kamshi kaɗai yake bazawa. Yana fitowa da niyyar yayi mata magana ya tarar ta fara bacci. He smiling softly because ya sani cikin kwanaki ba wani sosai take samun hutu ba. Nufar inda take yayi a hankali ya rage tsayinsa haɗe da yi mata rumfa ya bata kyakkyawar light kiss. Tana jinsa ta sake gyara kwanciya, kasancewar ma bata da nauyin bacci, haɗe da yin murmushi ta ce, "Thank you." Ya murmushi yana kallon idanuwanta da suke a kulle. A hankali ya ce, "I will go out, but make sure no one call you." Cikin bacci da ke fisgarta ta turo baki ta ce, "Oh Hayat, what are you going to do outside? Just come to bed with me." Wani irin ƙayataccen murmushi ya a hankali yana kallon yadda lips ɗinta da suke fisgarsa suka motsa suna fitar da wani word cike da shagwaba. Ya ce, "I will be back soon. There is something important that will take me out." Ta sake shagube murya ta ce, "Ni dai kan a'a, kada ka je." Yana cikin murmushi ta riko shi tana yi masa rigima, sai gashi ya fada jikinta because dama bai wani dafe hannayensa da kyau ba. Kirjinsu yana haɗuwa ya kalli gurin da sauri, musamman ma yadda boobs ɗinta da suka cika suke gogan kirjinsa as a result of hawa da saukar numfashinta. Ya haɗe salivas very hardly yana fesar da iska mai ɗumi-ɗumi daga bakinsa because a hakan da yake kwakwalwarsa ya fara ɗaukan charge. Some kind of emotion suka fara zuwa masa, all because of their closeness. Without knowing what he was doing or planning to do, ya tallafo kanta ita dai cikin bacci da ya fara ɗaukanta ta ji ya haɗe bakinsu yana kissing ɗinta kamar ma wani manyunwaci. She quickly looked up at him tana son yin magana, but he did not give her that chance. Ɗago ta da ya sake yi yana niyyar sauke zip ɗinta zuwa ƙasa, da sauri ta riƙo hannuwansa tana zara ido. Ya matsar da bakinsa daidai kunninta ya ce, "Ba wani abu zan yi ba. Na sani kina ji na fa. I am just trying to relax my mind. You use your own ability to drive me. And you know, every time you call me, I don't even have to turn around because you always drive me crazy." Wani lumshe idanuwa ta saboda yadda yake magana numfashinsa yana shiga kunninta da sauri-sauri. Maganarsa tana rarrabewa, ba ta yi tsammani ba ta jiyo saukar palms ɗinsa a tsakiyar spine ɗinta yana yi mata wani irin shafawa. Shauƙin abun da ta ji ya ɗebe ta, ba ta san lokacin da ta miƙe haɗe da gantsarewa ba, ƙirjinsu ya sake haɗewa ƙaf. Bakinta kamar wacce ta ci Yaji tana goga masa boobs ɗinta, ta furta, "Ah." Idanuwanta suka yi wal, suka yi wani irin farin ciki da ya sake tafiya da imaninsa. He quickly reaching out his hand and pulled the hook of her bra. Silently, duk da ta san abu ne mai wahala ya iya haƙura, ta furta, "Hayat, please stop it." Muryarsa ta yi wani irin shaƙewa a sanadiyan boobs ɗinta da yake twisting. Ya ce, "I can't. Ruhi, you ruin everything. And kin sani ke kaɗai za ki iya gyara ɓarnar da kika yi." Ta ce, "But Hayat, kwana 2 fa da haihuwa na." Ya ce, "I know, Ruhi, I'm not going to do anything. I just want to calm myself down. Please don't say no." Yana faɗar maganar da ya ga bata ce komai ba, sai ya mayar da fuskarsa wajen ƙirjinta yana lashewa. Ta riƙe kansa sosai tana dannawa tana juya kai. Ya wani lunkuma tit ɗinta guda ɗaya yake murzawa a baki, ya fara sucking kamar zai cinye su. Da yake cike suke da ruwa, daidai lokacin yana zuƙan breast milk ya taho. Sauƙi haɗe da daɗi that crossed his brain let him quickly pull out of his mouth. Idanuwansa sun canza colour, suna fitar da wani irin hawaye. Ya kallo yadda take turo masa su duk ta rirriƙe sa. Ya ce, "Baby, will you let me drink that?" She does not even know where she is. Tana yamutsa fuska. Curly hair ɗinsa, idanuwanta banda rufewa da buɗewa da kansu babu abin da suke saboda daɗin da yake ziyartar brain ɗinta. Ta furta, "Eat, eat them, please, eat them. Na bar maka su duka." Ajiyan zuciya ya yana saka mata index finger ɗinsa a baki, cikin wani irin makirin murya ya ce, "I love sucking them, baby. Can I?" Ta gyaɗa masa kai da sauri, ta sake riƙe kansa sosai tana sucking finger ɗinsa da ke bakinta cikin tsananin buƙatuwa. Ta ce, "Ka sha min please, ka sha min su please. Na bar maka su, ka sha, ka sha. Tana ne. Na bar maka su halak. Na mallaka maka su please Hayat, zan mutu idan baka sha mun ba." Wani irin gajiyayyen smirk mai tattare da ajiyar zuciya ya saki, then ya mayar da kansa saman kirjinta cikin wani irin birkitaccen salonsa da yake ruɗa ta, ya fara brushing lips ɗinsa in between her boobs. His breath da yake sliding down saman naked skin ɗinta ya sake driving nata inside. Musamman ma yadda yake wa boobs ɗinta wani irin sha yana murza tit ɗin da baki kamar ma yana cizon su. Ta ɗage kai ta yi baya da shi kamar ma zai karye tana faɗin, "Oh ya rabbi." Suddenly da sauri ya ɗago jin za ta tona masa asiri, ya sake haɗe bakin su ya ci gaba da licking tongue ɗinta. Even though daga shi ɗin har ita sun sani kwanaki 2 kenan da ta haihu, but suna jin ba za su taɓa iya haƙura da juna ba. A taƙaice wannan lokacin bai iya saurara mata ba until he did. Sanda ya kawo sau uku. Bayan wani lokaci tana kwance a jikinsa ta yi lub da rufaffen idanuwa suna mai da numfarfashi. A hankali ta jiyo breast ɗinta ya fara mata wani irin tsikari. Ta yi sauri ta buɗe idanuwanta da suke a shanye, ta danne hannuwansa akan nipple ɗinta because she felt water marks ɗin are about to leak. Ya buɗe idanuwa da sauri kafin nan ya yi magana aka yi knocking. Ta ɗan yi yunƙurin kamar za ta tashi da sauri ya ce, "Where are you going?" Ta ce, "Ana knocking ne, zan duba." Ya yi shiru ba tare da ya sake ta ba. Ta daure ta ce, "Please let me check. Ina tunanin kamar baby my son ta farka. Kalli ka ga ƙirjina sun ma sake cika." Ya rufe idanuwansa yana murmushi ya sake ta because ya san idan ma ya kalla yanzu za a samu matsala. Ya ce, "Bari ma na karɓo ta." Ta yi masa murmushi, bai sake magana bai janye ta daga saman jikinsa ya sauka daga bed ɗin. Trouser ɗinsa da suke zube ƙasa na bed ya mayar jikinsa. Abin nan ɗin duka ya sassanya, sannan yana zuwa ya ga Angele tsaye, ya dafa glass wall da ya raba su da falo ya ce, "What?" Cikin kame-kame bata yadda ta kalle shi ba ta ce, "Sir, ma'am aka ce na faɗa wa baby ta fara kuka and you have a guest." Ya tabe baki ya ce, "Who?" Ta yi ƙasa da kai ta ce, "Atif." Wayyo Allah, duka duka nan wurin za mu dakata. Oh aradu, ba dan na gaji ba ko? Da na san menene zai faru a nan wurin. Fatan dai za ku ma gafarce ni. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamar yadda na sanar da ku cewa wannan labarin insha Allah mun ɗauko hanyarsa baki ɗaya.